Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Minat ta yi dariya sannan ta kashe wayar. Ita a dole tana jin ta ji kunyan kalamansa. Anas ya sauke numfashi sannan ya faɗa kan gado yana murna. Yanzu kam zuciyarsa fal take da farin ciki. Mas'ud kuwa tunda ya gama sallah yake kiran numban Sumi, amma ya ji ta a kashe. Abin ya yi matuƙar bashi mamaki, kuma yana ji gabansa na faɗuwa. Kasa haƙura ya yi, ya tashi ya shirya ya nufi gidan su Sumi. A harabar gidan ya yi fakin sannan ya fito ya nufi cikin gidan. Abban Sumi ya tarar a falo shi da Ummi, ya durƙusa ya gaishe su. Abban Sumi yana kallon sa a wulaƙance. Mummy ta ce, "Me kuma ya kawo ka gidanmu? Ai ina ganin kamar alaƙar ka da Sumi ce take kawo ka gidan nan. To yanzu kuma komai ya ƙare domin an maka baiko da wata. Sai ka tashi ka fita ko?" Gaban Mas'ud ya faɗi, a hankali bakinsa ke furta, "Umma, ba haka ba ne, wallahi ni ma ba a san raina aka yi wannan baikon ba. Yanzu haka maganar da nake faɗa miki an watse magana ta da yarinyar." Abba yayi saurin cewa, "Shine kuma sai ka dawo gurin Sumi ko? Muga bishiyar kuka mai daɗin hawa, to baka isa ba. Yadda ka nemi wata, ita ma haka zan nema mata wani, saboda haka ka tashi ka bar min gidana, kuma na datse duk wata alaƙa da take tsakaninka da Sumi. Daga yau ba kai ba ita." Tuni hawaye suka fara ambaliya a fuskar Mas'ud, ya kasa cewa komai. Abba ya ƙara daƙa masa tsawa, "Na ce ka tashi ka fita daga gidan nan." Tsumu-tsumu Mas'ud ya miƙe, amma ya kasa tafiya, ƙafafunsa har wani rawa suke masa. A daidai lokacin Sumi ta fito daga cikin ɗakinta tana kuka, tana jin duk maganganun da suke faɗa. Kuka take sosai. Su Abba duk suka miƙe tsaye suna kallon ta. A hankali Sumi take tako har ta ƙaraso kusa da Abba, tana kuka ta durƙusa a gabansa, ta kama ƙafarsa. "Ku ji ƙaina, ku ji tausayina iyayena. Rayuwata ba za ta cika ba idan har babu Mas'ud. Shi ne kaɗai muradin raina. Sansa kawai nake ji har zuciyata. Don Allah kar ku kore sa. Wallahi duk abin da ya faru a cikin wannan zaman namu, ni ce sanadi. Mas'ud ba shi da hannu a cikin wannan lamari." Da ƙarfi Momi ta fisgo ta daga ƙafar Abba, ta ɗago fuskarta tana kallon ta cike da hargowa ta ce, "Sumi, wallahi kin haukace. Soyayya ta rikita mana ke. Wannan wani irin so ne kike masa da har ya kawar da kunyar da ke tsakaninki da mahaifinki, kika zo a gabanmu kina faɗin irin wannan kalaman? Tabbas so makaho ne." Sosai zuciyar Abba ta ɗau zafi. Mas'ud yana tsaye ya kasa zuwa ko'ina. Abba ya ƙara daƙa masa tsawa, "Ka bar gidan nan na ce." Mas'ud ya soma tafiya yana juyowa yana kallon Sumi, sai kuma ya tsaya cak yana shashshekar kuka, ya juyo ya dubi Abba ya ce, "Akan ka kore ni daga gidanka ne kawai ya sa Sumi ke yin kuka a gabanka. To sai ka yi tunani, idan ka mata aure da wani, me za ta iya yi kenan?" Gaban Abba ya faɗi. Mas'ud yana gama maganar ya ci gaba da tafiyarsa. Sumi ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Please Abba, don Allah kar ka bar shi ya tafi. Wallahi ina son sa." Idon Daɗi suka yi ja sosai, kalaman Sumi sun ratsa shi, cikin hanzari ya ce, "Mas'ud, ka tsaya." Nan ka ji falon ya yi tsit, sai shashshekar kuka Sumi take yi. Mas'ud ya tsaya cak guri ɗaya. Abban Sumi ya share wasu maƙalallun hawaye da ke gefen idonsa sannan ya ce, "Idan ka shirya auren Sumi, na saka auren ku nan da sati ɗaya domin ina son rayuwar 'yata." Ba zan iya misalta muku tsantsar farin cikin da Sumi ta ji ba. Ihu ne kawai bata saka ba don farin ciki. Da gudu ta juya ta nufi ɗakinta tana kukan farin ciki. Mummy ta riƙe baki tana kallon ƙofar ɗakin da Sumi ta shige ta ce, "Duniya kenan, yau ina ganin wata irin soyayya."
Wata soyayya a bar takaici, wata soyayya a bar so ga kowa, wata soyayya sai Sumi da Mas'ud. Ku kam ai kun haɗa labarin soyayya na duniya, ko in ce Romeo and Juliet na Nigeria. Da ƙyar Abba ya iya yin murmushi saboda farin cikin da ya ji. Mas'ud kuwa godiya ya yi wa Abba kuma ya amsa tayinsa na auren Sumi nan da sati ɗaya. Bayan sati ɗaya abubuwa da dama sun faru bayan an gama duk wani event da ya shafi bikin Anas da Minat, Sumi da kuma Mas'ud. Yau ita ce ranar ɗaura aurensu. Misalin ƙarfe 11 na wayewar safiyar yau aka ɗaura aurensu tare da shafe fatiha. Murna a gurin Mas'ud da Anas ba a magana. Ƙarfe 9 na dare aka kai amare biyun nan ɗakunansu. Sai dai mu yi musu fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Amin. Minat Borno aka wuce da ita, ita kuwa Sumi nan cikin garin Kano aka ajiye ta. Bayan kwana 3, Sumi ce zaune a gefen gado tana kallon Mas'ud da ke tsaye a bakin miro yana gyara zamar hulansa. Sai da ya tabbatar da ta zauna daidai sannan ya juyo ya dubi Sumi yana murmushi ya ce, "Hular ta zauna daidai kuwa?" Sumi ta yi fari da ido tana murmushi. Sosai ma, kamar dan kai aka yi ta. Ta ƙarasa maganar da zolaya. Baki da dama wallahi Sumi na, komai naki na zolaya ne. Ya ƙarasa maganar yana dariya. Sumi ta miƙe tsaye ta ƙaraso kusa da shi suna kallon juna. Mas'ud yana murmushi ya ce, "Ina samun farin ciki a cikin zuciyata a duk lokacin da na kalle ki. Ban taɓa ganin sauyawar halinki ba kamar yadda na san ki. Rabin raina ke kaɗai ce, ba wata kishiya in your house." Sumi ta yi dariya, "Ni ma kai kaɗai ne, ba wani. Zuciyata da kai kaɗai take tarayya. Ko da yake ai kai ma ka sani domin yanzu ga mu a gida ɗaya." Mas'ud ya ƙifta mata ido suka bushe da dariya. Sannan Mas'ud ya ɗan dakatar da dariyarsa ya ce, "To ni zan wuce domin idan na tsaya sauraron ki za ki makarar da ni, ko kina so idan na je gurin aiki a koro ni ne?" Dariya Sumi ke yi sannan ta ce, "Mai zai hana, ba sai ka dawo gida muyi zaman mu ba?" Mas'ud yana dariya ya juya yana faɗin, "Ni dai zan wuce, sai na dawo." Sumi ta bi bayansa tana faɗin, "Ba za ka ce na raka ka ba?" Juyowa ya yi yana murmushi suka haɗa ido, ya sauke murya ya ce, "Ki huta rabin raina, bana son ki wahala, ki yi zaman ki ba matsala." Sumi ta sauke numfashi tare da lumshe ido, a hankali ta buɗe ido sannan ta ce, "Shikenan rabin raina, Allah ya kai mun kai lafiya ya dawo mun da kai lafiya. Don Allah kar ka manta da ni a zuciyarka. Ina son a kowane bugun zuciyarka ka riƙa tunawa da ni." Mas'ud ya yi murmushi. "Idan ma zuciyar kike so, ai sai na baki, domin a kullum lafazin sunanki shi ke fita a kowane bugu. Ke ma kar ki manta da ni." "To shikenan, Allah ya kai ka lafiya," ta faɗa tana ɗaga masa hannu. Shi ma hannu ya ɗaga mata yana faɗin, "Sai na dawo." Nan ya fita ya bar ɗakin ya bar ta a tsaye. Tana murmushi zuciyarta cike da farin ciki. Burinta ya cika, yanzu dai ita ta mallaki Mas'ud. Haka dai ta yi ta tuna abubuwan da suka faru a baya tana murmushi. Da fitarsa kamar minti 2 tana shirin juyawa ta koma kan gado ta kwanta, ta ji an turo ƙofar ɗaki da ƙarfi. Da gudu da firgita ya shigo ɗakin yana faɗin, "Wayyo za su kashe ni, ga su nan fa tafe." Firgita sosai Sumi ta yi, da sauri ta ja da baya ta manne a jikin ginin ɗakin. Nan take hawaye suka fara sauko mata. Mas'ud ya shigo cike da yanayin firgita, sai kuma jama'a a nan za mu dakata.